Ba mai musun cewa su.
To muna godiya dai ga su masu kallo da irin bibiyar da suke yi a cikin shi wannan shiri, kuma muna fatan ana jin daɗin shi wannan shiri ɗin. Malam dai yana ta bayyana waɗanda suke maharramat, waɗanda suke idan mutum ya ɗau harami to dole ne ya zama ya kiyaye waɗannan abubuwa ɗin. Za mu koma mu ji dai sauran abubuwan har yanzu da sauransu kenan. To akar makalla, kamar yadda dai kuke ta bayani akan su waɗannan abubuwa.
To shine muna bayanin cewa irin ƙwari da suke jikin mutum, abu na 16, kamar kwarkwata kai ko sauro ne ya hau jikin mutum, ko wani ƙuda ko ƙudan zuma ko wani irin abun haka, in dai ba kuma ya ga cewa zai tsalla masa harbi ba da sauransu, to bai halatta a kashe shi ba.
To. Na'am, akarmakalla. To. Mhm. To mutum ya kore shi ko
Wannan kenan. A'a, kawai za a ƙyale shi ne, ai an hara shi ne aka ce ko ka canza masa guri ma bai halatta ba ga wanda ya sanya kayan ihrami.
to aka bar shi. To akarmakalla.
Yauwa, sannan abu na gaba na 17 shine shi ma wannan mun yi bayaninsa, cire wata bishiya daga cikin ainihin ko tsiro a cikin garin wannan harami na Makka.
Na'am. To.
Idan mutum ya karya babbar bishiya zai ba da raƙumi, idan kuma ƙarama ce zai ba da akuya.
To.
Wannan shine akwai bayanai daban-daban dai a wannan na kafara ɗin waɗannan abubuwa da amma mutum yana cikin tafiya ne ya taka kan yar ciyawa ko wani abu ya cire, to babu wannan, babu kafara.
Mhm. To na ciccire. Mhm.
Hakanan shi tsige yar ciyawa da sauransu haramun ne, amma kuma babu kafara, sai dai wajibi mutum ya istighfari aka gare shi.
Mhm. To. Mhm.
Idan kuma mutum ya tsige ɗin bishiya ɗin da sauransu, kafara tana kamawa kamar yadda akwai inda aka yi bayani daban-daban daban. To amma da yake mutane ba su fiye samun wannan matsalar har su je su kama karye bishiya da sauransu ba, to a nan dai in mutum ya karye bishiya, ko wanda kamar fatawa ta sai da ƙa'ir shi ne cewa a nan in ya karya bishiya to ya ba da kafara ta akuya.
Eh. Bishiyoyi. Mhm. Mhm. Mhm.
Sannan mun faɗi wannan ɗaukan makami shi ma bai halatta ba sai in bisa larura ne, babu zaman lafiya a wajen kuma ya zama na dole sai mutum ya riƙe makamin da zai kare kansa, to wannan ma babu.
Eh. Mhm.
Sai maganar farauta, shi ma abin da ya samu farautar dabbobin da suke ba na ruwa ba, dabbobi wanda suke na daji kenan ba na ruwa ba, to waɗannan ko tsuntsaye ko makamancin haka, ta tantabaru da suke a nan bai halatta a farauce su ba.
Mhm. To. Mhm. Mhm.
Saboda haka bai halatta a ci naman farauta ba, kuma bai halatta a yi farauta ɗin ba. Ko da mutum ba a nan aka yi farauta ba, an aka kawo masa nama aka ce na farauta ne, to bai halatta ya ci wannan ba.
To. Mhm. Eh. Mhm.
Sannan shi ma abin da ya shafi ainihin jima'i, wato kusantar mace, wannan idan mutum ya kusanci mace, idan mutum kafin ya lokacin da ya sanya kayan ihrami zai umara, kafin ya yi sa'ayi sai ya zamanto ya cewa ya kusanci mace ko ya taɓa mace da sha'awa ko ya fitar da mani a tare da shi, to a wannan lokaci ɗin zai ba da kafara ta raƙumi, wato taguwa da ake cewa, ko mace ko namiji, raƙumi ko raƙuma, zai ba da wannan.
Mhm. To. Mhm. Mhm. To. Mhm.
Idan mutum ya zamanto cewa ya taɓa mace da sha'awa ko kuma ya kusanci mace, ko kuma ya zamanto cewa ya taɓa ta da sha'awa, ko kuma ya zamanto cewa ya sumbace ta da sha'awa, to wannan zai ba da wannan kafara ɗin.
Mhm. Mhm. To.
Idan kafin ya sanya kayan ihrami kafin ya sa'ayi ne, ana aka ce kafara zai yi, umara ɗinsa tana nan.
To.
Amma bayan, wato idan kafin ya sa'ayi ne, to zai ba da kafara.
Ya sa'ai. Mhm.
In kuma bayan ya yi sa'ayi ne, to a nan ma zai ba da kafara.
To. Mhm. To.
Domin wannan abin da idan mutum a hajji ne kuma, idan na lokacin hajji ne ya zo ya cire kayan ihrami za a tafi Arafa.
Na'am. To.
Idan kafin ya yi akwai tsayuwa ta Arafa, akwai tsayuwa ta Muzdalifa.
To. Mhm.
Kafin a yi tsayuwan Muzdalifa sai ya zamanto cewa ya afka cikin wannan yanayi ɗin, in yana sane da gangan hajjinsa ya lalace.
To. Ya Allah. Inna lillahi.
Hajjinsa ya lalace.
Sai wata shekara kenan.
Yauwa. To amma a can da aka yi magana cewa idan mutum a ihramin da kayan ihrami ya sa na umara ne, kafin ya yi sa'ayi sai ya riga ya yi haka, sai ya riga ya samu ya aikata waɗannan abubuwan da muka faɗa, to shine sai aka ce a nan abin da ya fi shine cewa hajjinsa yana nan, amma zai umararsa tana nan, zai yi kafara.
Mm. Mhm. To. Mhm.
Amma bisa ihtiyadi shine ya shekara mai zuwa ya zo ya ƙara yin, ya sake wannan umara ɗin.
To. Ya sake wata. To.
Yawwa, ko yawwa, in kuma da yawwa wannan kenan. Idan kuma ya zama na ɗawafin hajji ne, in kuma a wancan ɗawafin umara ɗin, idan ya zamanto bayan sa'ayi ne, to kawai kafara ce ta hau kansa. Kafara ce ta hau kansa. To amma shi wannan ɗawafi na wato ainihin ihrami na umara, an faɗi abubuwa da dama, amma hanya ta ƙarshe da za mu faɗa shi ne yayin da mutum kafin ya sa'ayi ya afka ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin, in kafin ya sa'ayi ne aka ce to inda ragowar lokaci ya mai da umaran nan ta zama mufrada. Wato idan da ragowar lokaci ya sake yin umara ɗin, ya kammala wannan umara ɗin, ya kuma sake wata, kuma ya ba da kafara. An babu ragowar lokaci, a nan babu ragowar lokaci, to shi kenan ya ƙarasa sai ya mai da ita mufarada, sai ya zamanto cewa bayan ya gama aikin haji sai ya ƙara yin umara mufarada, ya ba da kafara bisa ihtiyadi, ya sake aikin hajjin a wata shekarar da ya sami iko ya fi. Haka ne in ya dawafi, in ya zamanto cewa ka wajen aikin hajji ne, ya an tafi Arafa, kafin a je Muzdalifa sai ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan, ya kusanci mace ko kuma ya aikata wani abu da mani zai fito a tare da shi kafin a yi tsayuwar Muzdalifa, a nan ma abin da zai shine cewa ainihin kafara ta hau kansa ta raƙumi da zai bayar ko raƙuma. Sannan kuma ahawad shi ne cewa ya sake kammala hajjin, sannan ya sake hajjin wata shekara ɗin in ya samu sukuni. Idan kuma bayan ya je ɗawafin nisa'i ne, an gama komai sai ɗawafin nisa'i za a yi. Ɗawafin nisa'i ɗin an yi zagaye na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, ba a ƙarasa bai rabin ɗawafin ba, sai ya aikata haka, a nan ma aka ce zai ba da kafara. Amma in bayan ya yi rabin ɗawafin nisa'i ne, wato ya yi shauɗi na uku kuma ya rabin na huɗu, to a nan zai zamanto cewa babu kafara kuma ainihin hajjinsa ya yi. To za mu zo mu bayanin shi wannan ɗawafi na nisa'a ɗin. To wannan dai abin da ya shafi istimna da wannan. Sai ɗaura aure. Shi ma ɗaura aure, wanda yake ya sanya kayan ihrami bai halatta ya ɗaura wa kansa aure da wata ba, bai halatta ya ɗaura wani aure ba, kuma bai halatta wani daga waje ya ɗaura masa aure ba. Idan ya zamanto cewa yana sane sai aka ɗaura masa aure da wata mace, ko ya ɗau ko ya auri wata mace, yana sane ya san bai halatta ba, to a nan ta haramta gare shi har abada. Ta haramta da shi, tsakaninsa da ita babu wani aure har abada.
Shikenan.
Yauwa. In kuma wani daga can waje ba mahajjaci ba ne, sai ya zamanto cewa aka ce to ai malamin da zai ɗaura auren ai yana aikin haji, aka ce to bari a gaya masa tunda yana da kayan daga can ya ɗaura aure ɗin. To in ya ɗaura aure ɗin nan, su kuma waɗanda aka ɗaura a aure ɗin sai ya zamanto cewa sun san da hukunci ɗin bai halatta ba, suka je aka samu dukuli, to gaba ɗayansu kafara ta hau kansu, kowa sai ya ba da kafara ta raƙumi. Don haka ala halin wannan, amma babu laifin mutum In ba su sani ba, wannan babu hukunci a kansu in ba su sani ba.
in ba su sani ba.
Idan kuma ya zamanto cewa mutum dama matarsa ta fita ya mata saki ɗaya misali, to yana iya dawo da ita, babu laifi ya ce to ya dawo da ita yana cikin kayan ihrami.
To babu.
Yauwa, amma an magana cewa shaidar da shaidar aure da duk waɗannan abubuwa ɗin bai halatta ba.
Amma komai ya halatta.
Yauwa, komai ya halatta. Sannan waɗannan abubuwan da muka faɗa, idan mutum ya aikata abin da zai biya kafara ne a lokacin da ya sanya kayan ihrami a Makka, to kaga a nan a Makka zai ba da kafara ɗinsa. In kuma bayan ya tafi aikin hajji ne, to zai bayar da ita ne a Mina. Idan kuma bai samu damar bayarwa a wannan ba, to duk inda ya samu kansa yana iya ba da kafara ko da bayan ya dawo gida ne. In kuma mutum ya buga babu yanda za a yi ɗin nan fa, duniya garin ya cuɗe, an rasa yanda za a yi a samu kafara ɗin nan a yadda za a yi, an kasa biyan kafara ɗin, to a lokacin nan sai mutum ya istighfari. Daga baya kuma in ya samu sukuni ba wajibi ne sai ya biya ba. Wannan dai a taƙaice shine abin da ya shafi shi wannan abubuwan muharramat ɗin a khulasa, bisa khulasa kenan. Ba komai muka faɗa ba dai, mun reriyo wasu muhimman abubuwa ɗin mun faɗa.
To madalla malam, muna godiya. Lalle wannan abubuwa suna da faɗin gaske, kuma muna fatan dai mahajjatan mu za su kiyaye waɗannan abubuwa da kamar yadda kuka ambata. To malam, za mu je abu na gaba, shine ita umara. Shin ya ne ake yin ta?
To kamar yadda muka yi bayani shine cewa yanzu mahajjaci ya sanya kayan ihrami.
Ai da mun fara karantowa ne, mutum ya zo miƙati ya sanya kayan ihrami, shine muka tsaya a tashan nan wannan cewa fa wanda ya sanya kayan ihrami to akwai wasu jerin abubuwa da suka haramta a kansa.
Ƙwarai. Wannan tsaka tsakani na. Ƙwarai.
To yanzu dai mun faɗe su, amma mutum yana iya tambaya ce kai wannan abubuwan tsauri da sar'a, ba wani wahala. Idan mutum ya sanya kayan ihramin sa ya tsaya ya nutsu, babu wata wahala a cikin wannan al'amura din, musamman abin da ya shafi umara.
Eh. Na'am.
Yan awanni ne mutum ya kammala umara din ya cire kayansa, musamman in ya isa Makka da wuri.
To.
Mai dan tsawo din wala Allah shine zai ɗau kwanaki.
To.
Lokacin da aka ce an sanya kayan ihrami ranar zawalin ranar 8 ga wata, ga watan Zulhijja, aka waye gari ranar 9 ga wata ranar Arafa, aka waye gari 11 zuwa ranar 12 ga wata, to mutum kai tun ranar 10 ma ga wata, tun ranar 10 ga wata ranar sallah, mutum zai cire kayan ihraminsa a wannan rana din.
Wata. To. Yana iya cire. To. Ya huta.
Kaga dan abubuwan da suka rage masa babu yawa. To ita umaran nan kamar yadda muka faɗa, umaran nan yanda ake, yayin da mutum ya sanya kayan ihrami daga miƙati ya taho, zai wuce ina ne?
To.
Zai wuce Ka'aba ne.
To.
Yayin da mutum ya sanya kayan ihrami, kaga zai tafi ina ne?
Eh.
Zai tafi ya je yayi ɗawafi.
Zai shiga.
Idan mutum ya je yayi ɗawafi, sai ina ne?
Na'am.
Daga ɗawafi, ɗawafin nan zai kewaya ɗakin Allah ne, zai kewaya Ka'aba so nawa?
To.
So 7.
To. To.
Akwai inda ake farawa, akwai inda ake gama.
To akan.
Abu na biyu, in ya gama ɗawafin nan sai a yi sallar ɗawafi.
Na'am.
Idan aka yi sallar ɗawafi, sai kuma a zo a tafi a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
To akan.
Na'am. To bayan an yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, a tsawa a ainihin umara saisaye ake yi.
To.
Saisaye ɗin nan kuma abin da ake nufi shine ko dai cirar wani abu daga farce, ko kuma mutum ya kama gashinsa na ka koya ya ɗan gutsira.
To.
To wasu suna yin ihti, wasu suka ce har ma ko ɗan gemu mutum ya kama ƙici ya ɗan gutsira, duk wannan idan aka aikata yayi.
To akan. To ba ana nufin a aske kai ba ne kenan akan.
Yauwa, ba ana nufin a aske kai a umara, ba a askewa ɗin, ba a aske abin nan ɗin kai gaba ɗaya, wannan sai mutum zai saisaye ne.
Ɗan kaɗan ake yi. Na'am. To babu laifi.
Sannan abin da ya shafi shi ainihin ya danganci shi dai wannan ɗawafi ɗin shine cewa mutum in ya zo ɗawafi, shi ma ɗawafi yana da hukunce-hukuncensa.
To.
Ɗawafi ɗin nan yana da sharuɗa. Mun ji aikin umara guda nawa ne? Guda 5 ne. Na farko niyya, na biyu mutum zai ɗawafi, na uku zai sallar ɗawafi, na huɗu zai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, na huɗu zai yi saisaye.
Zai. Zai sai.
Shi ɗawafin nan ya ake yin sa?
To.
Ce ɗawafin nan shine yadda ake yin sa. Na farko mutum zai niyya. Kowane abu mun faɗa, in za ka sanya kayan ihrami sai ka yi niyya, in za ka yi ɗawafi sai ka yi niyya, in za ka yi sallar ɗawafi sai ka yi niyya, in za ka yi sa'ayi sai ka yi niyya.
To niyya. To. Ahsantu. To.
Kowane ɗaya daga cikin wannan shi akan kansa ibada ne, ita kuma ibada sai an yi mata niyya.
Sai na'am. Na'am.
Saboda haka na farko mutum zai niyya, kuma ɗawafi wajibi ne mutum ya zama yana da tsarkin jiki da kuma tsarkin tufafi, da shi da jikinsa da tufafinsa su zama masu tsarki ne.
To. Na'am. To gabaki ɗaya.
Don haka mutum ake cewa akwai riwaya da muke da ita daga Imam Sadiq alaihi salam yake cewa at-tawafu salatun.
To.
Ka gani, tsawafi sallah ne, tsawafi sallah ne.
Na'am.
Wato kamar yadda ya zamanto wajibi ga mutumin da zai sallah ya alwala, to haka nan ya wajaba ga mutumin da zai dawafi ya zama yana da alwala.
Ɗawafi.
Ma'ana dai yana zama yana daga cikin, yana cikin tsarki, tsarki na khabath da kuma tsarki na hadath, ya zama yana da wannan.
To akan. Ahsantu.
Sannan daga cikin sharuɗan ɗawafi mutum ya kasance, wato akwai wuraren da wala Allah ko dai sababbin musulunta ne ko wasu abu da sauransu ba a yi musu shayi ba.
To. To.
To wannan wajibi ne mutum in zai yi ɗawafin da zai karɓo sai ya zamanto an masa shayi. In ko ya zama na ba shi da shayi, to ba zai yi wa a yi ɗawafi ba, dole sai an yi masa shayi.
To akan. To zan yi.
Abu na gaba shine kuma ɗawafi dole ne a suturce a al'aura, sannan kuma ya zamanto cewa an yi shi muwala, wato a jere.
To.
Kada mutum ya yi zagaye guda ɗaya, in ya je ya zagaye guda ɗaya ya je ya zamansa, sai bayan wasu awanni sai ya tashi ya ci gaba.
To. Na'am.
A'a, ana so in ka gama na ɗayan sai kai na biyu, sai na uku, haka haka mutum ya zai tafi yana wannan ɗawafi ɗin.
Na'am.
Kuma ita niyya ɗin nan mun sha faɗa, ba fa sai mutum ya zo ya faɗa da baki ba.
Na'am.
A'a, duk sanda mutum zai aikin nan ya san fa ga abin da yake.
To. Na'am.
Yayin da mutum kuma yake cikin yin ɗawafi sai ya zamanto bayan ya kammala ɗawafi sai ya tuna, af, ashe fa ba shi da alwala, ko kuma ya tuna, af, ashe fa wanka ya kama shi, to ɗawafi ya ɓaci.
To. To. Ya Allah.
Ɗawafin nan bai ba, sai an koma an yi tsarki, an zo an sake wannan ɗawafi ɗin.
Sai a koma.
Idan mutum yana cikin yin ɗawafi ya tuna cewa a jikinsa akwai najasa ko kuma shi ba shi da tsarki, idan ya yi zagaye, ya yi rabin ɗawafi, abin a nuna mana wannan ɗin shine cewa muna magana cewa bayan mutum ya bar miƙati, gashi waɗannan abubuwa da muka karanto na ainihin su wato wajibai na ɗawafi ɗin, akwai niyya, akwai sanya kayan ihrami, akwai ɗawafin, wato su ne waɗannan umara.
Na'am akar. Mhm. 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 To.
Abu na gaba kuma shine gashi shi ɗawafi ɗin. Idan muka kalli nan za mu ga ita Ka'aba ɗin nan, ita Ka'aba tana da kwana guda huɗu, kusurwa guda huɗu.
To. Na'am. Ya kawo kalla. A wannan ɗakin Allah. Mhm. To.
Waɗannan kusurwoyi guda huɗu ana ce musu arkan, wato rukunai ko kuma kusurwoyi na Ka'aba.
Na'am. Rukun. To. Mhm.
Wannan na farko nan ana na gaba inda Hajarul Aswad yake, ana ce masa ar-rukunu sharqi ko kuma rukunul Hajarul Aswad.
To. Na'am. Na'am.
Wannan daga can bayansa kuma akwai ar-rukunu shimali ko kuma ar-rukunu shami, rukuni na yamma ko kuma rukunin Sham.
To. Na'am. To.
Wannan kuma na ɓangaren nan arewa kenan.
Mhm.
Yauwa, ana ce masa, ana kiransa da suna ar-rukunul iraqi ko kuma ar-rukunul shimali, rukuni na arewa ko kuma rukunin Iraki.
To. Na'am. Mm. Na'am.
Sannan akwai can daga baya, can daga ɗan sama sama ɗin nan, ga wannan na ana ce masa ar-rukunul yamani, rukuni na Yaman, ko kuma ana ce masa ar-rukunul junubi, rukuni na kudu.
To. Na'am. Mhm. To akarma.
To wannan rukuni na gabas ɗin nan ne bidayatu ɗawafi, ana ake fara ɗawafi.
Na'am. To akarma.
To wannan kuma rukuni ɗin nan gashi nan ar-rukunul iraqi, a ƙasansa akwai abin nan, akwai Hijiru Isma'il.
To. Mm. Mhm. Mhm. To akarmakallah.
Akwai Hijiru Isma'il da ake faɗa inda mahaifiyar Annabi Isma'il take a kwance a wannan guri ɗin.
Mhm. Eh, Ismail. Na'am. Na'am.
To saboda haka yadda muka ce rabin ɗawafi, idan mutum ya fara daga nan ar-rukunu sharqi, ya fara daga nan rukuni na Hajarul Aswad, ana ake fara ɗawafi.
To. Na'am. Mhm. To. Na'am. To.
In ya tafi nan zai tafi nan ar-rukunul iraqi, ya tafi ar-rukunul shimali, sai ya tafi ar-rukunul yamani, sai ya dawo ar-rukunul sharqi.
Mhm. Mhm. To.
Yayi zagaye ɗaya kenan.
To akarma.
Haka zai kewaya. To yanda ake yin rabin ɗawafi shine in ya zagaya ɗaya ɗin nan, ya ƙara zagayawa biyu, ya ƙara zagayawa na uku.
Na'am. Mhm.
Da ya zagaya na uku sai ya taho ya zo nan, ya zo ar-rukunul shimali ɗin nan, ar-rukunul shami afwan, ar-rukunul garbi.
To. Mhm. Na'am. Mhm. To.
In ya zo wannan ɗin nan yayi huɗu kenan, yayi uku, yayi rabi kenan, kamar yayi uku da rabi kenan, yayi uku da rabi kenan, yayi rabin ɗawafi.
To. Ya uku da rabi. Mhm. To.
To idan mutum ya zamanto cewa bayan yayi rabin ɗawafi sai ya tuna ashe ba shi da, sai ya tuna ashe kayansa da najasa, banda rashin tsarki, sai ya tuna ashe kayansa da najasa ko tufafinsa da najasa, to sai ya yanke wannan ɗawafi ɗin sai ya tafi.
To fa. Eh. Mhm.
Idan bai zai daɗe ba, tunda akwai ɗan gurare a gefe, sai ya samu ruwa ya maza ya alwala, sai ya dawo ya ɗora daga inda ya tsaya.
Mhm. To. Na'am akar.
Amma in bai kai rabi ba, bai kai rabi ba, to a sannan in ya tuna jikinsa da najasa, ɗawafi ya lalace.
To.
In ya dawo sai ya sake daga farko.
To madalla malam.
Na'am, na ga kaman kana
To akarmakalla sun nuna min lokaci yayi, amma akwai wani abu muhimmi wanda yake ban san ko za ku bayyana sai ya zama mun je hutu.
to
To shine dangane da yawwa sai ya zama jiya amsa tambayoyi haka.
na'am.
Shine abu wannan kamar ta wani ɓangare, ta hannun dama ne za a fara ko ta hannun hagu?
Yawwa, shi na'am, na'am, shi mutum zai sanya hagunsa, yana ɗakin Allah yana hagunsa, kaga zai kalli nan kenan, ɗakin Allah yana hagunsa, ta haka zai fara.
Yawwa. Yawwa, ɗakin Allah. Aha. Na'am akarmakalla. To akarmakalla. Na'am.
Idan mutum yana tafiya ba a san yana ya waiwayo da jikinsa baya, amma dai ya saki jikinsa yana tafiya normal yadda aka saba tafiya, ana ɗan tafiya kai yana motsa da sauran, ba kamar sallah ba misali.
To. To.
Kada a ji mun ce ɗawafin kamar sallah ne mutum ya ƙyam kaman abin nan ya san kare yana, a'a, normal yadda aka saba mutum zai yi tafiya ɗinsa, amma dai kada ya waiwayo, kada kuma yana cikin ɗawafi ɗin ba a ce ya waiwaya gaba ɗaya ya je ya ana cewa ana son istilamul Hajar al-Aswad.
Eh. Eh. To. Allah ga. Sai dai cigaba da tafiya. Mhm. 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 Eh.
In mutum ya kewayo zai wajen Hajar al-Aswad, to amma yanayin cunkoso yanzu ma babu wannan magana ɗin, domin mutum ba zai iya kewayowa ba ya zama ya taɓa, amma daga nesa ma ana iya masa istilam ɗin, a yi masa a sumbata daga nesa.
Mhm. To. Na'am. Eh. Ishara. To. Ahsantu. To babu laifi.
To ala ayyi halin wannan shine, akwai 'yan abubuwa da muka so mu nuna da 'yan bayanansu da muhimmancinsu a jikin Ka'aba ɗin.
To. To.
To insha Allah wala Allah zama na gaba sai mu in mun samu lokaci sai mu.
To babu laifi malam, muna godiya sosai.
Na'am. Na'am.
To, ina ganin za mu je amsa tambayoyi ga malam.
To, yayi kyau.
Sakamakon cewa al'umma sun yi can baya, sun yi masu kallo suna ta turo saƙonni, sai zama lokaci bai ba da ba. Kuma Yau to shine sakamakon haka ɗin sai ya zama cewa yanzu ɗin ana iya fara su waɗannan tambayoyi ɗin da insha Allah.
Na'am, yayi kyau. To, babu laifi insha Allah.
Yawwa.
To, wannan tambaya dai ta Malam Ibrahim, mun kusan yake da yake magana cewa ya sanya zobe kuma ya shafa mai a lokacin da yake aikin hajji sakamakon rashin sani. To, wannan mun faɗa babu komai a kansa, wannan ta riga ta wuce, sai dai in za a yi nan gaba an riga an san wannan abin bai halatta ba.
To, babu laifi.
Sai wannan malam Baban Islam da yake cewa akwai guraren da aka tanadarwa kamar su Iran da Iraki da sauran, shi ma mun ba da amsa. Wala Allah sai a ƙarin bayani akan cewa daman mun faɗa ma a cikin karatu ɗin cewa shi wannan rukuni na zatu irq kenan. Yawwa, muka ce zatu irq ɗin nan wannan rukuni ne na wato ainihin miƙati ne na mutanen Iraki. Yawwa, to kuma da waɗanda suka taho ta wannan janibi ɗin, miƙatocin nan da aka faɗa ba lallai sai ɗan gurin ba, duk wanda ya taho ta ɓangaren wajen mutanen Najeriya ko Nijar ko Ghana ko ina ko Iraki sai suka je Madina. To in za su daga Madina za su tafi Maka, to kaga ta ainihin Zulhulaifa, kaga a nan za su yi abin nan, za su yi ihramin su. So kuma mutanen mu asalin miƙatin su shine Juhfa. Ka gani? To haka nan duk wanda ya biyo ta wannan gurin shi ma a nan zai yi ihramin sa. Sai tambaya ita kuma wannan da yake magana dai akan yanda ake ihrami ɗin nan a Jidda. Shi ma mun sha mun faɗi, mun bayani, mun maimaita cewa idan mutum ya yi ihrami ɗin nan, Jidda ba gurin ihrami ba ne. Amma idan mutum ya samu kansa a wannan guri, to daman tun farko ya yi nazir tun lokacin da zai fito hajjinsa, tun daga gida ya yi nazir cewa ya yi nazir, ya yi bakance cewa zai yi ihrami lillahi alayya an uhrima fi ayyi makanin wajattu nafsi, misali.
In ya sani. To, bai ayyana ba,
Yawwa, ya faɗa duk inda ya samu kansa, ya yi wa Allah bakance cewa duk inda ya samu kansa zai yi ihrami. To a wannan lokacin in ya samu kansa a Jidda sai ya yi ihrami, ba shi da matsala, tunda ya riga ya yi nazar, sai ya yi ihraminsa sai ya taho. Wannan kenan dai. Saboda haka ina zaton daga wannan matsalar za ta warware.
To, Allah ya sa.
Amma dai ita Jidda a matsayinta ta Jidda ba miƙati ba ce. Kuma da aka ce kada mutum ya wuce miƙati ɗin nan, aka ce kada mutum ya wuce miƙati sai yana da ihrami, ko kuma gurin da ya bi guri ne muhadhiyan lil miqat. Wato misali da miƙati yana ɓangaren dama sai suka huce ta ɓangaren hagu. To da aka zo ɓangaren hagu ɗin daga can wani guri ne da ɗan nisa, amma da za a taho a duba za a ga cewa suna saitin wannan abin nan ɗin. Aka ce to babu matsala a nan ma in yayi, in larura ta kama hakan za a yi, babu matsala, to shi ma yayi.
To, babu laifi.
Yawwa. Sannan kuma abu na gaba na ainihin Alhaji Yakubu da ya ce wai a yi masa bayanin ɗawafin nisa'i ɗin nan. Ɗawafin nisa'i ɗin dai da yake ba mu zo kansa ba. To amma babu laifi mu gaya masa amsa ɗin kafin Allah ya nuna mana mu zo kan wajen. Shine ɗawafin nisa'i ana yin sa ne bayan mutum ya gama ɗawaful hajj, wanda ake ce masa ɗawaful ziyara. Wato idan mutum ya tafi aiki ya gama umara, lokacin hajji abu na farko za a yi tsayuwa Arafa, abu na biyu za a yi menene? Za a yi tsayuwar Muzdalifa. Daga Muzdalifa sai a tafi menene? Jifa. Mena daga jifa sai a yi yanka, sai kuma a yi aski ko saisaye. Daga nan kuma abin da ya rage ayyukan Maka. Don aka tafi Maka me za a yi? Sai a yi tsawaful hajj ko kuma tsawaful ziyara, sai a yi sallar tsawaful hajji, sai a yi sa'ayu bayna Safa wal Marwa, tafiya tsakanin Safa da Marwa. Bayan an yi wannan an gama bayan an gama wannan sai kuma a koma sai a yi tsawafin nisa'i. Wannan shine na ƙarshe. Wannan tsawafin nisa'i din, waɗannan abubuwan da suka haramta ga mutum bayan ya gama ayyukan Maka, ya cire kayan ihrami, komai ya halatta a gare shi banda turare, banda mata.
Wato in yana da mace ya kalle ta da sha'awa ko ya taɓa ta da sha'awa ɗin ko ya sumbace ta da sha'awa ko ya fitar da mani tare da shi ɗin nan, yana da wannan kafara ta
Eh. To wannan.
raƙumi ko raƙuma. To idan mutum ya gama ayyukan Maka ɗin, ya gama ayyukan Mina ɗin nan, to fa komai ya cire kayan ihrami, komai ya halatta gare shi banda turare, banda kuma mace.
To. Ayyuka na
Amma yayin da ya gama sauran ɗawafi na hajji ɗin nan da sa'ayinsa da waye, to har turare ya halatta gare shi. Kawai mace ce bata halatta gare shi ba.
To. Ko bayan.
Yauwa, don haka nan idan da lasami hallawo zai zama to ya koma gida bai ɗawafin nisa'i ba, to fa har abada matarsa bata halatta gare shi ba har sai ya komo ya yi ɗawafin nisa'i.
Ko. Mhm. To.
Ko kuma in ba zai iya komowa ba, ya sashi wani da cewa ya je Maka ya masa ɗawafi, ɗawafin nisa'i, ya masa niyaba, ko kuma daga can Maka ɗin an san wani ko ai dai san yadda aka yi aka sa wani ya masa wannan ɗawafin nisa'i ɗin, sannan matarsa ta halatta gare shi.
To akan. Mm. Na'am. To. Na'am.
Wannan kuma da ake cewa ɗawafin nisa'i mustalah ne, ba wai kawai maza ba ne, a ita ma mace haka.
To. To haka dai sunan shi yake.
Ita ma mace ita ma dole ne idan ta gama ɗawafin hajji ɗin nan, sai sallar ɗawafi, ta sa yi tsakanin Safa da Marwa, to ita ma fa mijinta bai halatta gare ta ba har sai ta yi ɗawafin nisa'i.
Mm. Ya Allah. Ya Allah.
Saboda haka kada a ce to ina ɗawafin rijali.
Eh.
Yawwa, wannan ɗawafin nisa'i ɗin suna ne, amma abin da ake nufi mahajjaci ko mahajjaciya matuƙar ba su yi wannan ɗawafi ba, to mijinta bai halatta gare ta ba.
Mhm. Mm.
Hakanan shi ma matarsa mahajjacin nan ba ta halatta gare shi ba har sai sun yi da kansu, ko kuma idan ba su samu damar yi ba suka sa aka yi musu.
Wato na'ibi.
Yauwa, wani na'ibi ya musu.
Mhm. Na'am.
Wannan shine ake ce masa ɗawafin nisa'i, sakamakon mace bata halatta ga namiji ba ko namiji bai halatta ga mace ba, amma idan mahajjata ne har sai sun kasance sun yi wannan ɗin.
To. To. Eh, to babu laifi malam.
To ta wannan kenan, ina jin dai kamar amsa ɗin ta fito ta ainihin yauwa, sannan ta Alhaji Yakubu kenan ko?
Mhm. Mhm. Yauwa, ta Alhaji Yakubu. Mhm. To ƙwarai.
Sai kuma Malam Umar Badarawa da yake maganan miƙati a Jidda, irin tambaya ɗaya ne suka yi da shi ainihin wannan bawan Allah ɗin da muka ba da amsa tare.
Mhm. Mhm. Eh. Na'am.
Yauwa, mun ba da amsa tare wacce irin baban Islam suka yi tambaya akan wato miƙati a Jidda.
To. Babu laifi. Mhm.
Mun yi bayani yanzu cewa Jidda ba miƙati ba ce.
Yauwa. Mhm.
Sai kuma ainihin Suleiman Daura, Suleiman Daura da yake Malam Suleiman kai da yake magana akan wato sanya kayan ihrami, ba wato yake cewa a sanya kayan ihrami, mun yi bayani a makarantar Ahlul ba a sanya hannu ta ciki, wato ana ɗora shi ne a sama, a saman kafaɗu.
To. Mhm. To. Mhm. Eh. Allah. To. Mhm.
Wannan haka yake a makarantar Ahlul Baiti.
To.
Wannan fiƙihu ne na makarantar Ahlul Baiti, shine bayani.
Na'am akramakum.
Amma tana iya kamar yadda za ga wasu mazhabobin suna yi, amma makarantar Ahlul Baiti ana ɗora ihrami ɗin akan kafaɗu ne, ba ana sanya ɗaya akan ɗaya kafaɗa ba sai kuma a zira ɗaya ta hammata.
Eh. Mm. Mm. To. Eh. To madalla malam, muna godiya sosai.
Yawwa,
Lokaci ya abin dai za mu je hutu, eh, sai zama an dawo sai a ci gaba.
za a je hutu, to ya yi kyau insha To insha Allah.
To masu kallo dai a nan dai za mu sanar da ku cewa za mu sake koma hutu ɗin nan dai kamar yadda aka saba, kuma muna fatan dai za ku dakace mu don jin abin da zai biyo baya.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi Allahu ne kaɗai mai iyawa, mahalici mai ra.
Sadiq.